Arewa Radio. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Matattauna na nan Arewa Radio. Kamar yadda aka saba ta'adar shirin, Baba Bash shi ne yake yi mana bashin baki kan maudu'in da mukan ɗauko tare da tattaunawa a kansa. Kuma yau ma kamar kullum ɗin, Baba Bash, gashi. Maraba.
To, waɗaki na kwana biyu.
Rai kan gare wai ɗan koli ya ga fura.
A ai ni na ce to yanzu dama mu da muke noma gero a yan duna yana yawa, na ce kar a ce mun zo in ɗauko geron gumbar waɗaki na, na ce aikin da ya zama mai.
Ai shi ne.
Kin san mutane ko da yaushe kullum ma tambaya, na sha tambaya, ina Khadija, ina uwar ɗakin mu, ina uwar ɗakin ka? Na ce to ai jiki da jini. Na ce Na ce an ɗan taɓa fayil ɗin uwar ɗaki na.
Jiki da jini.
Kuma ni daɗin da na ji, duk mutanen da suka tambaye ni sai in ce to mai addu'a Allah ta shi kafaɗin uwar ɗakin mu gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Kuma mutane sun yi miki addu'a ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Kuma addu'a Baka san wanda in yayi za a karɓa ba.
Allah ya saka da alheri.
Kin san akwai mutumin da idan ya roƙi Allah take yanke, kuma ba waliyi bane ba, ba wani masumi bane ba, a'a, wani ne wanda Allah ya bashi dama ya yarda da shi zai yi addu'ar a karɓa.
Kwarai da gaske.
Mun kuma yi godiya ƙwarai da gaske ga waɗanda suka nuna mana ƙauna. Kin ga wannan ya nuna mana cewa al'umma suna tare da mu.
Gaskiya ne.
Wanda duk bai ji murya ka ba, ya saba jin ka, bai ji ka yau ba, bai ji ka gobe ba, bai ji ka jibi bai ce a to wai me ke faruwa? Wanda duk kika ga yayi haka sai wanda ya damu da kai.
Sosai.
Kuma shi rashin lafiya da taɓuwar jiki wani fanni ne na ibada.
Haka.
Shi yasa masu dubiya sukan ce Ubangiji Allah sa zakka jiki ce.
Haka yake.
Babbar addu'a ce.
Haka yake.
To Allah sa zakka jiki ce.
Amin ya Allah.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna a wannan sati mai mahimmanci. Kin san wannan satin zaɓe ne.
An zo satin siɗin goshi.
Siɗin goshi. Kuma kin san nakan ce wai bayan shekaru 4, wani ya tuna mun ya ce kalmar ka ta tabbata yanzu. Na ce me ya faru? Ya ce ana dab da tashin alƙiyamar 'yan siyasa.
Haka yake.
Shekaru 4 da suka zo. Kin san ita duk bayan shekara 4 ake tashin ta.
Haka take.
Kwarai da gaske. To yanzu muna cikin wato shirye-shirye, 'yan Najeriya suna shiri su ga wani irin shugabanni ne za su bayyana. Wani ya tambaye ni da safiya cewa zan zaɓa, na ce a ai ba ni zan gaya maka wanda zaka zaɓa ba, ba zan ce ma ga wanda zaka zaɓa ba, ba zan ce ga jam'iyyar da zaka zaɓa ba, ba zan ce ga jam'iyya, sai na ce masa amma zan iya ce maka ka zaɓi wanda kake ganin yana da nagartar da zai iya ciyar da ƙasa gaba. Ba wai buƙatar ka ba ta kai kaɗai, buƙatar 'yan Najeriya, miliyoyin 'yan Najeriya. Kin san
'Ya'ya da jikoki da haula da za su zo a gaba.
Da haula da za su zo a gaba. Saboda haka mu yi addu'a Ubangiji mu bashi zaɓin mu. Kin san shi baya sabon aiki.
Haka yake.
Kuma baya kuskure. Kuma duk lokacin da kace ka ba Allah zaɓi, ba za ka yi da na sani ba. Amma idan kace kai zaɓi na kanka kake da shi, ba lalle bane abin da kake so ya zame maka alheri.
Wane mutum, wane kayansa.
Kwarai kuwa. To shi yasa nakan ce duk wanda ya tambaye ni, kin san su mutane wai ɗauka suke idan suka tambaye ka zaka fito ka gaya musu, ka ce musu wai zaɓuwa na a matakin shugaban ƙasa.
Gar da garar.
Eh, ai ba ma nune. Mun faɗa a cikin wannan shirin, mu ba nuna muke ba, illa iyaka akwai abin da muke amfani da shi ta fuskar ƙwarewa. Mu bijiro da abubuwan da suke nuna alƙalima waɗanda suke nuna a ina shugabanci na gari yake kasancewa, ya ake shugabanci na gari a duniya, ya shugabanni na gari ake kallon su, menene amana, menene riƙonta. Don haka kai kuma dabara ta rigewa mai shiga rijiya.
Kamar mararraba ce aka zo.
Eh.
Mararraba huɗu.
Eh, mararraba huɗu.
Ga sunan matafiya fatake.
Eh.
Kowa ya ɗau turba. Mu kuma mun zo mun ce to na daga dai wannan gashi kamar da jini a jika.
Eh.
Na ga wancan kamar dattijo ne, ya san hanya.
Kwarai da gaske.
Na ga wannan kamar da guzuri a hannunsa.
Kwarai da gaske.
Na ga wannan kamar matashi ne, zai yi abin kai.
Gaskiya ne.
To sai aka ce maka kuma ga almuru ta yi. Sai a ce ma to wa zan bi a cikin waɗannan mutane huɗu misali da suke da suka ɗau turba.
Eh, in kai Eh, da suka ɗau turba.
Sai kai kuma sai ka ce to kai ni aiki na shine ina A ci balbal ɗinka. To ga wuta. Haska ka gani waye maka ka bi.
To wannan kamar haka ne. Saboda haka ni abin da nake gani, babban kalubalen da yake gaban mu, Khadija, kafin mu kai ga maudu'in da zamu tattauna, saboda wannan abin da zamu tattauna yana da muhimmanci ƙwarai ga al'umma. Kullum mu yi tunanin neman hanyar nema wa kanmu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kin san zaman lafiya, kamar yadda Hausawa suka ce, ya fi zama ɗan sarki. Marigayi Sarkin Katsina Usman na Gogoma, da aka ce masa Allah taimaki mai martaba, zaman lafiya kamar yadda Hausawa suka faɗa ya fi zama ɗan sarki, ya ce yaro dawo. Ya ce me ka ce? Shi ya ɗauka yawa mai martaba laifi. Sai ya faɗa cikin in ina da tsoro-tsoro, sai ce a ca ne mai martaba, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
in ina
Sai ce ka buɗe bakinka kai magana, kai ɗan ka ce ko? Ya ce to ya fi sarkin ma, kai ɗan sarkin kake faɗa, to ya fi sarkin kanshi zaman lafiya, Khadija. Saboda haka babban ƙalubalen da yake gabanmu a nan shine iyaye su tarbiyyantar da 'ya'yansu, wanda tarbiyya dama ba da rana tsaka ake fara ta ba, dan Bahaushe ya ce ba a fafa gora ranar tafiya.
Haka.
Saboda haka su ja kunne akan 'ya'yansu cewa lokacin zaɓe ba lokacin tashin hankali ba ne ba. Lokacin zaɓe ba lokacin da za ku yadda wani mutum ya amfani da tunaninku domin biyan buƙatar kansa ba. Ya kamata ku gane duk wanda ya sa ku yi aiki na ba daidai ba domin biyan buƙatarsa, kai bai taimake ka ba. Duk wanda ya sa ka aikata abin ta'asa na ɓanna akan al'ummar da basu je ba basu gani ba, bai taimake ka ba.
Kuma ka san fa an zo gabar da ruɗu yawa.
Eh, da ruɗu yayi yawa da ruɗani daban-daban.
An shigo makon da wurwura. Yanzu da idan watakila kana hango alai naka shine mai dama-dama. Can idan ka hango wani yayi fasta ya karya hula, rigarsa ta yi ta ce ka ce kai. Ka ga wani kamar kamalarsa ta yi.
Amma
ko kuma ka kunna rediyo ka ji zancen sa rai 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 rai.
ka ji Kwarai da gaske.
Ce ka ce a to yaya abin yake ba?
To ai ni abin da nake bada shawara, na ce ita yaudara ya ake gane ta? Ai abu ne mai sauƙi. Yau akwai wanda tun da aka fara wannan dispensation ɗin tafiyar nan da muke magana daga shekara ta 1998 zuwa yau, wani yana nan a kujerarsa ta sanata, wani yana nan a kujerarsa ta ɗan majalisar wakilai, wani yana nan a kujerarsa ko da yake gwamna shi dama so biyu ake.
Shi hawa biyu ne.
Eh, shi hawa biyu ne dan Eh, mai hawa biyu ko?
ba ƙari. Shi da gwamna da shugaban ƙasa tun biyu kawai suke.
Kwarai da gaske. To amma inda kake so ka gane wane ne yake akan turba ta gaskiya, yi masa hisabi da abubuwan da ya aikata a cikin shekarun da yake kan mulki. Ya kai bantansa ta fuskar alƙawuran da yi? Idan mai daɗin baki ne, daɗin bakin ya nuna ba daɗin baki ba ne, faɗar gaskiya ce da cika aiki. Ai dama ba wanda zaka gane cewa ya kamata ka kalle shi ka ɗora shi a sikelin awo sai wanda ya gwada aka gani, wanda duk ya taɓa riƙe kujerar mulki ya kanta ya kuma samu wasu shekaru a kanta, shi ne za ka ɗora shi a sikelin awo ka gane ya kai bantansa a tsawon shekarun da ya yi, ya aka kwana ajiya. Duk wanda ka tabbatar da bai maka abin da kake so ba, kar ka ɗauka cewa daɗin bakinsa zai sa ya canja hali.
Kaga akwai su honorable masu ɗan kujera.
Eh, waɗanda su
Akwai honorable ɗan bakara.
Eh, ƙwarai da gaske.
To amma kuma duk ana ta kuka da su, sai da aka zo wannan gabar yanzu kuma sai ka gansu da zuga. Ka rasa ta ina aka samo ta.
Eh, to ai dama abin da ake amfani, ana amfani da talaucin mutane, irin halin kakanikayen da suka samu. Yakan kasance cewa lokacin da aka fuskanci mutane suna cikin wani halin, to daga lokacin da ka zuba masa tsaba, kowa zai kaiwa wasu ya ɗauka.
Shikenan an mayan muka ji.
E, shikenan an mai muka ji. Wannan shine karki raba, karki daɗa, karki ƙara. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mu idan ba mu taimaki kanmu ba, muka saki muka yi zaɓen tumun dare, babu hanyar da za mu iya gyara da na sanin da muka yi, sai mun jira shekaru 4. Ga duk wanda ka yi zaɓen tumun dare a kansa a kowane mataki na shugabanci, to ba za ka iya gyara wannan matsalar ba.
Ka koga idan Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Idan bawa i gamu da na sani da cizon yatsa, aka ce zai ta cizon yatsan nan har shekara 4, ai babu hannu.
Ya, ai sai ya Eh, sai ya kusa cinye yatsun nasa, saboda in ka ci babban dan yatsan sai ka tafi ta gaba da ɗayar.
ba yatsu. Dan nune.
Eh, dan nune. Yatsun nan guda nawa ne?
5.
To dama kuma wanda ake ci na hannu ɗaya ne ko duka hannun zaka ci? To saboda haka wannan dai wani abu ne wanda yake abin da ya sa Khadija nake magana akan banga ta siyasa ba karamar illa bace take daga demokradiya, kuma ɗan talaka ya kamata wannan karan ya taimaki kansa, saboda wanda kake ƙoƙarin ka kare bukatunsa gabaki ɗaya shi baya da wata buƙatar ka a cikin zuciyar shi. Abin da yake ɗauka dan abin da ya figo maka ya jeho maka ku kaiwa wasu, watakila ma garin wa wasu din sai Allah hanta wani a cikin ƙoƙarin ganin an wawashe kuɗin da aka zuba muku.
Sai ma an rasa rai, an rasa ka.
Sai an rasa rai.
In an rasa mutum sai dai ka ga sai an yi da gasken gaske.
Eh, ƙwarai da gaske.
Da fitar rabo.
Da fitar rabo.
Za a ce to bari mu je mu gaishe da uwawa ne.
Eh, wanda
Allah sarki. Ya rasa rai. Ko an sarar ya mutu. Ko ya haɗo daga motar ralin neman zaɓe.
Eh, ko wata doguwar katanga da ake taro.
Sai a miƙo 'yan rafar Ita kenan.
50,000. Wanda ma zai kyauta in yi miko 50,000 ɗin.
Ai ana ganin ka da mutunci, ɗan gaban goshi ne kai. In ko dama kai baka da damar ganin honorable. Iyakacin ka sai ya zo wucewa ka ce Allah ya taimaki wani. Da girman kujerarka. Allah ya yi da nufi.
Sai kai.
Ka ga mutum dama can asalinsa karan kaɗa miya ne.
Eh, kuma sannan abin da ya kamata su 'ya'yan talakawa su kalla, abin da yasa nake emphasizing akan 'ya'yan talakawa.
To.
Ai ku ne waɗanda gatancin ku yake da karanci. 'Ya'yan waɗanda suka isa, waɗanda suka tsallake poverty line, wannan zirin na talauci, sun san abin da ake ciki ne.
Ake kai su makaranta a mota, a ɗauko su a mota.
A ɗauko su a mota.
A ba su kuɗin break.
Eh, in kika ga guzurin da ake a irin ɗan akwatin nan da ake ba su in za su tafi makaranta.
Ka san akwai bambanci tsakanin kuɗin break da kuɗin tara.
Eh, da kuɗin tara. Me bambanta su?
Eh, to ai abun kamar na ga mataki-mataki ne.
To.
Kuɗin break na 'yan makarantar kuɗi ne. Kuɗin tara kuwa.
Eh, irin namu ne?
Namu ne.
To ai ni tunda ake gaya mana ga kuɗin tara ba taɓa canja wannan abun ba. Tunda na tashi shekara.
A yanzu dai ta sauya.
Yanzu ta sauya ko?
Eh, ai aukin su ba ɗaya ba ne da kuɗin break ɗin.
Eh, da kuɗin tara.
Da kuɗin tarar. In ka duba su za ka ga aukin su ba ɗaya ba ne.
Kwarai da gaske. To saboda haka wannan ba ƙaramin izina ba ne ba ga matasa. Rayuwar nan tana hannunku. Ƙasar nan ya kamata matasa su taimaki kansu ta wajen kaucewa dukkan wani abu na ta'annati. Duk abin da ka san in ka aikata ba zai yi wa al'umma daɗi ba, kar ka yadda wani mutum dan biyan bukatarsa. Kullum na kan maimaita irin wannan, wanda kawai kai kana taimakonsa shi shikenan. Wataƙila ma lokacin da kake ƙoƙarin ganin ka aikata ba daidai ba, shi yana taɓa wayarsa yana tura ɗansa daloli zuwa ƙasashe ko inda aka kai yaron sa ya karatu. Duk wata jami'a da kika sani ta duniya, ina ne babu irinsu? Kai kuma ƙoƙarin da ake yi ma makarantun namu ma na cikin gida su tsaya da gindinsu yadda za a daina yajin aiki. Kai kuma kana ta ƙoƙarin kai wani abun da zaka aikata ta'asa, ka zubar da jinin ɗan uwanka, wanda ko har ga Allah ma ko gobe kiyama sai kai accounting, sai an bi diddigin ya aka ka zubar da jinin bani adam akan abin da bai je bai gani ba. To ni dai abin da nake roƙo, ita siyasa ba haka take ba. Kullum kuma mu kalli irin siyasar da ake a ƙasashen da suka ci gaba, ba ma ƙasashen da suka ci gaba ba, ko mu a nan Afirka.
Makota.
Ai makotanmu, ai akwai ƙasashe waɗanda suka yi zaɓe da ya ba mu mamaki. An yi a Kenya, an yi a Ghana. Lokacin da ake zaɓe a Ghana, na gani an nuno akwatin talabijin, sai kaga mutumin Ghana ya je da ƙuri'arsa a hannu, ya tafi rumfar zaɓe, babu wata hayaniya, babu tsoratarwa, ya je kawai ya kaɗa ƙuri'arsa ya wuce, ya kuma tafi kasuwa ya ci gaba da harkarsa. Sannan kuma zaɓen da aka yi a Kenya, ki dubi irin darasin da muka koya. Kenya ce ma take nema ta ƙwace mana kambun matsayin zakaran gwajin dafi a cikin ƙasashen Afirka.
Kenya, Kenya nan.
E, Kenya, Kenya nan. Saboda ba dan komai ba, duk inda aka ce an yi siyasa ko an yi zaɓe, ba a samu tashi-tashin hankula ba, ba a rasa rayuka ba, wani bai ji yayi wani illa ba. Wannan ita ce demokradiyya da duk ake so a ci gaba. Ya kamata matsayin ci gabanmu ya kai yanayin da mun daina amfani da barauniyar hanya daga su masu neman mukami da kuma su kansu waɗanda suke jefa ƙuri'a. Balantana ma wannan karan bullo da na'urar nan da aka yi ta BVAS ce ko?
Aikin san an yi mock abin nan wanda
An yi gwaji, aikin gwaji.
Kuma an tabbatar da sahihancin ita wannan na'urar da za a yi zaɓe, kuma babu inda maganar network zai shafi operations ɗinta, duk inda take amfani take da satellite, tauraron ɗan adam, kamar yadda aka yi bayani. Don haka idan mutum yana tunanin wai zai ya shirya ranar zaɓe zai je ya dangwala ƙuri'a, wannan yaro ya an taɓa zaɓe da aka, ina ganin 2015 ne ko da 19, yake cewa a yau sau 23 na jefa ƙuri'a. Kin ji, sai ka ce mai zuba 'ya'yan ga wasu a cikin kwando. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da in ka ce za ka yi Ya yi ko?
Ai namijin ƙoƙari. Namijin ƙoƙari ba.
Namijin ƙoƙari.
Eh, amma ya yi ƙoƙarin irin na mai haƙari.
Eh, ƙwarai da gaske. Saboda haka idan ya kasance cewa wannan karan yadda na'urorin nan suke, idan ka je aka ɗauki sunanka, aka ba da tarihinka na matsayinka, ita yadda take, idan ka dangwala wa ɗan takarar da kake so, kana ɗauke ɗan yatsarka, kamar yadda aka maka fahimta, wannan abin da ka dangwala zai ruga a guje cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kafin kifta da bismillah zai faɗa cikin rumbun ajiyar ita hukumar zaɓe mai zaman kanta. In ka zo da yatsar ka, ga ta yatsar ka ce, amma in ka dangwala ba za ta karɓe ka ba.
In ka kuma.
In ka kuma, ko sau nawa za ka yi. Saboda haka duk mutumin da yake tunanin Ƙarshen ta ma ta ihu ƙwarai, ta tarwata ka ta fito ta ce gashi nan.
Ƙarshen ta ma ihu. Ka san haka na'ura ta ita ba ta da sauri.
kuma Sannan kuma duk masu tunani za su tafi lunguna da saƙo su je su tare malaman zaɓe, su ƙwace ɓarawon akwati, a nuna wuƙaƙe da adduna a ƙwace akwati, sun yi aikin banza. Saboda daga lokacin da mai jefa ƙuri'a ya jefa, shi ma nan take a duk inda yake, kamar yadda tsarin BVAS nan ya fito, Khadija, za ta tafi rumbun ajiyar INEC ɗin ita ma. Kin ga in ka saci akwati, ka saci banza, ka saci jibadau kayan nauyi. Tunda tsamani ne ya zo da irin wannan tsarin. Ni abin da nake kallo, maimakon wani mai tunani yana hango zai faɗa a zaɓe ya kalli dabarar cewa ya yi amfani da waɗansu domin a tayar da hankali, ba manufa ba ce ba. In ka yarda da kanka, ka yarda ka karɓu, a gwada a filin daga, kowa ya testing ɗin waters, a gwada a ga menene na fika da al'umma, na fika da jama'a. Ai gudun ya da kanan wani ya kamata a yi, amma ba magana kawai mutum ya riƙa tunani idan ya hango faɗuwa bari ya amfani da wata barauniyar hanya domin ya hargitsa Wai abin da Bahaushe ke cewa, wai idan uwata ta mutu, ta kowa ma ta mutu.
Ta bare kowa ya rasa.
To bai kamata abin ya kasance ba, kuma ya kamata al'ummar mu masu neman mu ba su goyon baya su mulke mu, kar su ɗauki abin a matsayin ko a mutu ko a rai.
To ka san da ka ɗauko wannan zance, ka san akwai wasu jihohi a Najeriya da ake ganin cewar akwai Yiwuwar su fuskanci barazana.
matsaloli?
Wanda ake cewa flashpoint.
Eh, gurare masu haɗarin gaske.
Wurare masu haɗari, musamman a irin wannan gabar ta zaɓe, kuma Kano tana daga ciki. To kamar shi mai yin zaɓe ko kuma mabiya waɗannan jam'iyyun siyasa da 'yan takarkaru, me ya kamata a yi?
A to ai na farko dai an rattaba hannu a yarjejeniya ta zaman lafiya wanda ake kira Peace Accord. Mutane da dama in aka ce an yi wannan, sai mutum ya ce irin wannan ɗin nawa aka yi?
Shi ne ai.
Duk shekarar zaɓe ta duniya, ba ma a Kano ba, a ko'ina wannan Peace Accord ɗin tsakanin 'yan siyasa sai an sanya mata hannu. Illa iyaka abin da ya kamata a yi, al'amura ne waɗanda suka shafi ƙasa ga baki ɗaya. Irin wannan yarjejeniyar a kalle ta da idan basira, a mutunta da tata. Duk mutumin da yadda ya rattaba hannu zai zama ya kasance cewa ba zai bullo da wani tsari wanda zai hargitsa al'amura ba ko a tashi tashin hankula. To kamata a yi respecting din wannan Peace Accord, a zauna lafiya. Ai ina amfanin baɗi idan babu rai?
Babu rai ba.
Sannan kuma daga ɓangarori daban-daban da suka shafi tsaro da jami'an tsaro, a samu abin da ake kira impartiality. Kada wani sashi a ko'ina a cikin ƙasar nan a zarge shi da cewa ga wani ɓangare da kake goyon baya, ga inda kake so pendulum ɗin ta swinging, inda kake so abubuwa su tafi. Ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya breaching ɗin doka, in dai ya karya doka, ya kawo abin da zai kawo rashin zaman lafiya, aka tabbatar a doron hukunci ya aikata ba daidai ba, a gurfanar da shi a gaban kuliya. Babu wanda ya fi ƙarfin doka. Bai kamata dan mutum ɗaya ba, ko dan buƙatar waɗansu mutane ko 'yan tsiraru, ko dan mutum ba, mutane da dama su samu kansu a cikin tasko.
To ka san
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa tare za mu tafi.
A tukuna dai.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi. A samu impartiality daga ɓangaren waɗanda a shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari. Na ma samu labari da na karanta a jaridu, aka ce lokacin zaɓe akwai jami'ai da za a turo na musamman musamman daga hedikwatar rundunar 'yan sanda ta ƙasa da take Abuja a nan Lewis Edet, na waɗanda za a turo jihohi 36.
Har da Abuja?
Har da Abuja, don su tabbatar da an gudanar da zaɓe kamar yadda ya kamata. Kuma wannan zai taimaka wajen zarge-zargen da aka saba ji ana suna biyo baya na partisanship, na cewa wani ɓangare na tsaro ko zai ɗauki sashi ko zai ɗauki ɓangare. To lokacin da aka ce irin waɗannan wanda aka kawo jihar kama ba ma wanda ya san shi, wannan zai kawo transparency kamar yadda gwamnati ta ɗauki wannan matakin. Na kuma yaba hukumar 'yan sanda da office ɗin Inspector General of Police da aka ɗauki matakin gabaran cewa bari a yi haka a wannan zaɓen, saboda a kaucewa duk wani abu da ake tunani da zargi da zai iya biyo baya, wani ya ce ba a mai daidai ba, wani ya ce an fi son wani, wani ya ce ba a so na. Duk ire-iren irin waɗannan abubuwan za a tabbatar da an samu adalci wajen conducting zaɓen gabaki ɗaya.
To Allah ya sa.